Wutar sha'awa kashi na huɗu. Bata san da ta miƙe da sauri ta faɗa toilet ba, ta fara kakakin amai, amma ina, amai ya ƙi fitowa. A fili ta ce, "Na shiga uku, ni Yasmin ya zan yi? Gashi yajin cikin duk na shuɗe shi." Muryarsa ta ƙara ji yana cewa, "Ki fito min da kaza ta fa, kar ki kuskura ki cinye min abuna. Allah kuwa idan kin cinye dole ki biya, ba zan ɗauki asara ba." Wani irin bakin ciki ne ya kama ta, fusace ta ce, "Wallahi kuwa ko kai maye ne sai ka bar ni, ɗan rainin wayo kawai. Da uban wa ya sa ka shigar min da kazar ɗaki?" Murmushi ya ce, "Ai kuwa yanzun nan za ki bani tun da har kika ce kazan amarci ne." Yana faɗar haka ya sauko falo ya zauna tare da fiddo wayarsa ya fara lasawa yana murmushi. Har ga Allah ba abun da aka zuba, ya faɗi hakan ne don ya tsorata ta. Yasmin dai ƙaƙƙaro amai take amma ya ƙi fitowa. A tsorace ta fito daga toilet ɗin ta ce, "Yanzu me abun yi? Gashi an ce idan ka ci ko ka sha maganin tada sha'awa ko da ba ka da shi ne sai ya taso maka. Balle kuma ita mai sha'awar." Zama bakin bed ɗinta tana tunanin mafita. Tuna da Khadija doctor ya ce yake sa ta ɗauko wayarta da sauri ta danna wa Khadija kira. Bugu biyu Khadija ta ɗaga, ko gaisuwa ba su yi ba. Yasmin ta ce, "Ki taimaka min Khadija. Na shiga uku na don Allah. Idan mutum ya ci maganin tada sha'awa me zai yi ya samu release don Allah?" Cikin rashin fahimta Khadija ta ce, "Ban fa gane me kike nufi ba." Bayanin komai Yasmin ta ƙora mata ta ce, "Ki taimaka min wallahi ji nake ma kamar cikina ya fara canjawa." Murmushi Khadija ta yi ta ce, "Tab, ai kuwa ba wani magani da zai kwantar miki da ciwon ki sai mijinki. Abin da zai fi miki alheri kawai ki je ki rungumi mijinki kawai." Zaro ido Yasmin ta yi ta ce, "Wallahi abun da ba zan taɓa yiwuwa ba kenan. Don Allah ki bani wani mafitar ban da wannan." Abu ɗaya zaki shine ki nemi lemun tsami ki haɗa da black tea sai ki sha, ina ga zai ɗan rage miki. Ok, na gode ƙawata. Tana faɗar haka ta kashe wayarta. Miƙewa ta yi ta ɗauki ledar zaƙar da na Hollandia ta buɗe ƙofar ɗakin ta fito. Mahmud na jin buɗewar ƙofar ya ɗago da kansa yana binta da wani shu'umin kallo. Shi dai a rayuwar tun tasowarsa Allah ya ɗaura masa son ta cikin zuciyarsa. Murmushi ya yi ganin yadda ta wani ɗaure fuska. A hankali ya ce, "Kin fiddo min da kazar tawa ce?" Harara ta ɓalla mishi ta yi wucewarta. Kicin ta shiga ta ajiye ledojin sannan ta buɗe firij ko za ta samu lemun tsami a cikin, ganin yadda yake da mugun jaraban siyan nan wataƙila ba zai rasa lemun tsami a firij ɗinsa ba. Abun mamaki shine ba komai a ciki sai drinks da ruwa. Tsaki ta ja ta haɗa black tea ɗin kawai. Ta fito kallon inda yake zaune ta ga hankalinsa na kan wayar shi. Harara ta wurga masa ta wuce shi ta shige bedroom ɗinta. Tana shiga ta zauna gefen bed ɗinta. Tana shan tea ɗin sai uban gumi take domin da zafi zafinta take shan shi. Mahmud kuwa share ta yayi ci gaba da chatting ɗinsa hankali a kwance. Sallama aka yi a falon ne ya sa shi ɗago kansa. Yana kallon su Aisha da Fanan suka shigo falon. Murmushi ya ce, "Ashe manyan baƙi ne a gidan nan?" Murmushi suka yi suka gaishe sa, ya amsa musu cikin fara'a. Su ma suka yi na wasu mintuna ba ta fito ba. Miƙewa ya ce, "Bari na kira muku antin naku ko?" To yaya, suka faɗa. Shi kuma ya haura sama. Tura ƙofar bed ɗin ya yi a hankali. Idanunsa ne suka sauka kanta. Wani irin miyau ya haɗiye lokacin da ta ji wani yar a cikin cikinsa, a jikinsa domin tsaye take daga ita sai towel wanda ko cinyarta bai kai ba. A hankali yake matso ta wacce ita ma bata san da shigowarsa ba domin tana faman zaro kayan da za ta sa ne daga cikin wardrobe. Juyawa ta yi da niyyar ajiye kayan da ta fito da shi kenan ta yi ido biyu da shi. Buɗe baki ta yi da niyyar zunduma ihu kenan ya yi saurin rufe mata baki da tafukan hannunsa suka jingina a gefen bangon ɗakin. Ido cikin ido suke kallon junansu. A hankali ya ce, "Yanzu wannan kama, ai duk gudunki na san sai kin faɗa hannuna. Balle kuma ace kin cinye min kazar amarci kam. Ai shi kenan." Ya faɗa yana mai bin fuskarta da kallo. Musu musu. Ƙwace kanta take amma ya matse ta sosai. A hankali ya sanya tafukan hannunsa saman wuyanta ya fara bin sa a hankali. Yana wani irin shakar ɗanɗanon kamshin turarenta. Nan take ya ji shi ya lula saman gajimare domin ba ƙaramin tafiya da shi kamshin yake ba. Ture sa ta fara yi, hakan ya sa shi ture ta saman bed ɗinta ya ja tawul ɗin da ke jikinta.
Rintse idonta ta yi za ta yi ihu, ya saurin haɗe bakinsu ya fara mata hot sumba mai zafi, domin fa Oga Mahmud ya manta cewa baƙi suka yi a gidan. Sumbanta yake ko ta ko'ina yana faman yi mata. Da ya ci gaba da buga mata sumba, wayyo malam. Ko ta ina idanunsa ne suka sauka saman na shanunta da ke sai jajur suna tsole mai ido. Wani irin numfashi ya ja tuni ya ƙara jan kansa saman gajimaren yana yawo. Tattausan hannayensa ya sanya saman su ya fara sarrafa ta a hankali.